Shi da kansa ya ce mana wal karramna bani adama, ya aje mu a cikin al'ummar da shi da kansa ya ce mana kuntum khairu ummatin. Dole mu gode masa dan shi ne ɗayan da ya gama kowa da komai da mulki. Roƙonsa nake kan ya kwarara salati ga annabin da muka haɗu dan shi, annabin jiya, annabin yau, kuma annabin gobe, wanda yake burge kowa ɗin nan, abin adon yan birni wanda kowa da shi ke kwalliya, cikakken balaraban nan tsayayye, annabin da bai karkace bai tasgaɗe ba, annabin da jikinsa ba tabo ko da
Sallallahu alaihi wasallam.
Goshi mai shimfiɗe ɗan gashin gira, mai wani irin dara da ido, ga dogon siririn zarfaɗe ɗan kan hancin da ya ɗaya tsakiyar fuskarsa, ga wani irin gashin baki, ga dimfil in ya murmushi kuma tun su ɗan lotsa, ga haƙorin da haske wane ƙanƙarar ruwa, ga wani irin dogon wuya cikin cikakken namiji, ga shi kyakkyawa uban kyawawa, da kyau ɗin ma yake neman madadi a ina azilin madadin Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabin nan mai kyakkyawan saje da ita mo ya zuba ya kwance a wannan kyakkyawar jarfarar fatar ta mai gidan mu sayyidina dafa in kalki ilmul arifina wasiqatul kalki karamatul zahiri jami'atul khairi manba'il judi ainul aini dalilin qiyamati ni'matil jannati kai kadai ga ya Muhammadu Rasulullah. Malamin da baka da malam, kai ne masani, kai ne abin da masani, kai ne mai rabo, kai ne abin rabawar. Dama ka faɗi Allahu al-mudiyu alal qasimu, Allah ya halitta ka raba, karimi kenan, akramu mukarramu, nasirul haqqi bil haqqi, mai dafa gaskiya da ƙarfin gaskiya, sayyidina Haji katibul abadi, madarar tsabar hakikanin sirrin Allah kai ne, an gwan Khadija dan kilabu dodon makiya Allah, rahamar halitta, mai bananza da kayan Allah, sha zaman ka lafiya uban gidanmu, Allah ma naka ne balle kayansa, kandi na Allah ya kace koko, ina ka fara Allah masani, ina ka take koko, sayyidina mazu mazu, sayyidina daba daba, sayyidina basamu, sayyidina katamu, sayyidina da haku shakira sha ambato sha bege, sayyidina safwatullah khairul khalqi
Sallallahu alaihi wasallam.
Fasihul lisan Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai gwada wa isa ba ta isa ba, wanda saboda tsabar ya isa an cire ido ranar Uhud ya ɗauka ya mayar, an sare hannu ranar Badar ya ɗauka ya jona, an nemi ruwa an rasa ya kawo shi ta yatsun hannu. Annabi mai kallon gaba da baya ba tare da ya juya ba, mai taka dutse da kafa ilotsa, wanda in ya so ya ga dama yake aiken jaki, kuma dan shine annabin da ba a gaba da gaba da shi, annabin da ba ya durƙusa ƙofa in zai shiga, annabin da yake ɗiban ruwa a rijiya ko ba da guga ba, ko bai sa turare ba, annabin da a matsayinsa babu ɗan wuta, annabin da ake wa salati, annabin da ba a karɓar sallah dole a haɗa sallah da gaisuwa gare shi, annabin da ba a bin Allah sai ta kwabarsa, annabin da ya taru kan wanda bai so shi ba, annabin da ya fi kowa cikar matsayi, annabin da ya taka al'arshin Ubangiji na, annabin da yake kyautar aljanna in ya baka tabayu, annabin da kyawun zati cikar kama halitta suka tattara gare shi, annabin da aka bai alkausara, annabin da aka tsara kirjinsa, annabin da aka bai tutar godiyar Allah, annabin da annabawa suke karkashinsa, annabin da manzanni suke shan madadinsa,
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabin da ya zo da irin mu'jiza ta fito kowane annabi, annabin da aka bai alqur'ani, annabin da aka tara ilimin kowane annabi cikin littafinsa, annabin da aka halatta wa ganima, annabin da aka hore al'ummarsa ko ina masallaci ne, annabin da aka aiko mutum da aljan, annabin da duk duniya babu yaren da baya ji, annabin da ya ga Allah, annabin da zai ceto, mai shafa'atul kubra, mai ɗaukar ɗan wuta sa aljanna, wanda karkace ce zama miƙaƙƙe na kallonsa, sayyidus sadati, najmus saqibi, kanzil baraya, rashiqal qaddi, ainul gurri, sayyidina barru mubarrun mujtafa muntaka habibi Muhammad rasulullah. Annabi da yake shalelan Allah, dan gatan Allah, zaɓin Allah, faharin Allah, mai Allah, ka san Allah, ka ga Allah, kun gana da Allah, Allah ya ba lamani, Allah ya cika ka, Allah ya baka, a kiyaye ka mai Allah, kai ka san Allah, ba mai ƙaunar ka sanin Allah, da shi kaɗai Allah ke yi, sai dai ai malan shi, shi kaɗai ya sani, sai dai ka sani ta hanyarsa. Dama shi ne annabin kansa, annabin kowa, annabin annabawa, kuma annabin Allah. Dan karimun ne, mukarramu, sayyidin ne, musayyidin, sabirin ne, masaburin, shakurin ne, shakirin, halimun ne, mahalumun, sahadin ne, sayyidin, aminin ne, mamunin, nasirin ne, mansurin, arifin ne, ma'arufin, taqiyin ne, muntaka, shafi, mushaffa, ya fi gaban gaban Allah faɗa ma hakika da yake shi ka so shi ma koko, in ka isan nasa ma koko, saboda shi ya isa isarwa yake, ya cika cikarwa yake, ya da kuma dole a yi da shi, sai ka da shi Allah ya kula ka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ubangiji wannan gata shi kadai Allah ke bar kirari, Allah ke zuga shi, Allah ke wasa shi, Allah ke koda shi. Kaji Allah kai suna gaya masa wa innaka ala khuluqin azim, kaga na ma arsalnaka Muhammadu Rasulullah. Maulana Abu Ishaqa, Shekul Islam Alhaji Ibrahim Baba Barhama dan baiwa, Kadimul Mustafa na Kaula, murabbina, wasilata ila Allahi, katimatul muhaqqiqina, fasihul lisani, kanzul awliya'u, sahibul waqti, takubin sarawiyan arna, Barhama zuma. In kaji mutum bai ji daɗin ka ba, dama can bai ɗanɗana ka ba. Rana fitila ta Allah na ƙauye da birni, kai ke haska musu haske maganin duhu, taskar sanin Allah, qurratul ummati muhammadiyya, Abu Ishaqa, Abu Lalla Asha Ibrahim, kogin faida, bango madakata wajen iya faɗin Annabi Muhammadu, sarkin waliyai, dan Alhaji Abdullahi Iyasi, wazarin da Saiful Azami, Kalifatul Tijani, masanin Qur'ani, mai diwani da kuma samu damanka, Nasiru Dariqat Ahmadiyya, al-maftuhu alaihi min al-mahdi, yaro guriga giwa in ka ki da tattaka ka, sahibul waqti, sahibul faidati, sahibul ilmi, sahibul sharaf, ash-shaykh Ibrahim.